Bismillahir Rahmanir Rahim. Gani tare da Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto, ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka kula da faɗakarwa ga alhazai, musamman ma wannan aikin hajji na bana hijira 1446 daidai da 2025. Akramakallah, da kanka ka tafi har inda ake hadaya, kuma in ma dai ba na yi kuskure ba, da kanka ka yanka dabbar ka ko ka sa aka yanka kana kallo. Akwai abubuwan da ka gano a taƙaice. Farko, me yasa ka ɗauki matakin sai ka je da kanka maimakon ka biya yadda sauran mutane suka saba biya?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakikanin gaskiya na daɗe cikin harkan hadaya. Na yi zama sakataren kwamitin hadaya na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Sokoto, zamanin da Jarman Sokoto Alhaji Umaru Kwabo yake ciyaman. So na san abubuwa da dama da ke tattare da hadaya. Don haka ni ba ni da natsuwar ya zan na wakilta a yanka dabba ta, ni ke zuwa da kaina. Ina tuna tsohon tarihi ma kafin wancan lokacin, nikan je in sayi dabba ta da kaina. Tun ana bari mutum a yanka gabansa har aka kai ma za a yanka, tsakaninka da dabba akwai gilas, kana kallo a jawo ta a nuna ka sannan a yanka maka. So abubuwa guda biyu ne suke da muhimmanci gare ni cikin wannan al'amari. Na farko, sanin kima da darajar ita hadayar kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana girmanta. Shekaran da bai haji ba ma ya aiko da hadaya. Shekaran da ya haji raƙumi 100 ya yanka ma Allah, saboda ya nuna cewa tana da girma, ibada ce babba a wurin Allah. Kuma ya faɗa cewa khairul Hajj al Hajj was sajj. Cikin aikin hajji ba abin da yake da daraja kamar yanka kwararar da jinin dabba saboda hadaya da kuma ɗaga murya ana labbaik Allahumma labbaik. To don haka ina so alhazai su ɗau wannan da muhimmanci. Sai ga Alhaji ya zo yana kumi kumi da kuɗinsa, baya so ya fidda kuɗin hadaya. Wani ma sai ya ce maka ai yayi azumi. Azumi option ne na wanda baya da. To ya aka yi an baka dala 500, a ce baka iya samar da dala 150 ko 130 kai hadaya a cikinsu? Amma idan mace ce tana da kuɗin sa haƙorin Makka, in namiji ne yana da kuɗin guzuri, yana da na tsaraba, yana da na kaza. Bayan kuɗin nan an baka masauki, an baka mota, an baka hema, an baka abinci. To me yasa ba za ka kammala ibadarka ba? So babban abin da ke so in ja hankalin alhazanmu a san muhimmancin hadayar, ba kamar layya ce ba. Layya sunna ce da in ka so ka yi, in ka so ka bari, ko da kana da hali. Amma hadaya magana ce ta an tilasta maka in ka haɗa hajji da umra kai, kuma falala ce ta al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabawa a baya sukan yi aikin hajji, amma umra ta Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai shigar da ita ce dakhalatul umratu fil Hajj. Umra ta shiga cikin aikin hajji. Wani ya ce masa ali amina haka bana kawai, ya ce a'a, balle Abdul abad, har abada. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwadaitar da mu yi kirani ko mu yi tamattu'i, amma sharaɗinsa shine ka ba da dabba sai zan kai ibada uku. Ka yi hajji, ka yi umra, ka yi hadaya. Nan za ka gane cewa magana ce mai rauni a ce ifradi ya fi lada. Domin shi ma mai tamattu'i ai ya ifradi, ya yi hajjin, ya ƙara da umra, ya ƙara da hadaya. To ya za a yi a wuce shi? Wanda ya ibada ɗaya na wuce wanda ya ibada uku. So abin da ke so in ja hankalin alhazanmu ga su daina ƙuminiya da kuɗinsu, suna ɓoyewa, suna ƙin ba da kuɗin hadaya. Hadayan nan wajibi ce, inda za ka koma gida baka yi ta ba alhalin ka yi tamattu'i, to fa hajjin ka bai kammala ba. Kuma ya wajaba ka aiko kuɗi a sai maka rago a nan a yanka maka a Makka a matsayin ramako, ko kuma baɗin Allah ya kawo ka, ka yanka na bana sannan ka yanka na baɗin. Magana ta biyu ita ce farashin hadayar. Idan na ji ana bibiyan alhazai ana ku kawo riyal 250, ku kawo riyal 300. Mutanenmu mazaunan nan, Hausawan mu mazaunan ƙasar nan wanda muke ce mata kare, suna shigowa wurin alhazai suna karɓar kuɗi. Wasu malamai masu wa'azi na jihohi suna karɓa. Wasu jami'an hukumomin alhazai su ma suna karɓa. Wasu ɗalibai mazaunan nan ƙasar Saudiya su ma suna karɓa. Wai anya kuɗin nan da ake karɓa suna sayan dabba? To wannan na cikin abin da yasa nake zuwa da kaina. Kuma alhamdulillah Alhikaya ka ga videos da na yi na wuraren ragunan nan. Na gwadi ƙanana, na gwadi matsakaita, na gwadi manya. Kuma ni duka alhamdulillah na yanka. Na yanka rago na riyal 1,400, na yanka rago na riyal 1,200, sannan waɗanda suka wakilta ni na yanka masu ƙanana na riyal 480 80. Amma ka tuna wannan su ne mafi ƙasa gaba ɗaya. Sannan akwai kuɗin hukuma na yanka da fiɗa riyal 150. Wanda ba a yadda ka fitar da ragon ka yanka shi waje don gudun yaɗuwar annoba ko cuta. To ya aka yi Rago kusan riyal 500, domin riyal 480 mu mun sayi jumla ne, mun sayi da yawa ne. Sannan kuɗin ja zuwa mayanka riyal 10, 490 kenan. Ga kuɗin hukuma na yanka riyal 150, kaga riyal 640. To ya aka wani zai ce ka ba da riyal 300 ya maka hadaya? Ya aka yi Jaiz Bank ta ce a bata riyal 400 ta yi hadaya? Ni ma ina shakkar wannan lamari. Don haka ba wai ina tuhumar ita Jaiz Bank ba, amma na san abin da ke cikin harkan fiye da su wanda suka kafa Jaiz. Domin ina cikin harkan kusan shekara 40. Kamfani ne zai je ya sau raguna 300,000, 400,000, miliyan guda, ya zube su wuri guda. Idan ka zo za ka ce kana son 3,000, zai gwada ma 3,000, amma ba zai baka 3,000 ba. Don baka da inda za ka je da su. Sannan ba zai taɓa yanka maka su ba. Bai ma da lokacinka, don kana gama biya, in ma ka ce sai an yanka gaban ka, za a yanka 200, 300. Amma wasu jihohin suna nan suna jira, wasu ƙasashen suna nan suna jira, wasu kamfuna suna nan suna jira. Saboda haka wannan 100,000 da ya ajiye sai ya sai da ita sau takwas, sau 10, sau 15, sau 20. Wannan badakalar ba abin ƙwarai ba ce. Don haka idan Jaiz Bank za ta shigo cikin wannan al'amari, ban hana ba, amma ya zama ƙarƙashin kulawar hukumar alhazai ta ƙasa. Ma'ana ba wai ka sakan ma Jaiz Bank kuɗi an yadda ta je ta yi ba. A'a, hukumar alhazai ta haɗa kai da Jaiz Bank. Jaiz ta karɓo kuɗi, amma a haɗa kai da kamfanin da lalle an tabbata ragunan nan ga inda suke, kuma an tabbata an yanka su, an bayar da su ga waɗanda Allah ya ce a ba. Idan wannan an ga ba za ta yi ba, to kawai mu koma ma ita hukumar Saudiya, tana da nata tsari. Kafin in je wannan mayanka, sai da na je mayanka Mu'aisim, wadda ta gwamnati ce zalla. Riyal 720 za ka ba su. Za a yanka maka rago, za a gyara maka shi, za a yi freezing naman. An gama aikin hajji sai a kai ƙasashen talakawa, ƙasashe ƙanana inda ba su da arziki. Na faɗa ai na taɓa tambayar wani jami'i me yasa mu aka mun Najeriya, sai ce ai ku masu arziki ne. Ce gaskiyarka. Dama wa yake so a ce masa matsiyaci. Na'am.
Akramakallah, tambayar da zan yi a nan, kaga kusan a lissafi dai kusan duk riyal 100 na kamawa ne a canjin Najeriya kusan naira 45,000 haka. Wato ya nuna wannan fa riyal wajen 1,200, 300 nan kusan na nuna fiye da naira 500,000 ne zuwa ma 600,000 ko wani abu makamancin haka. Kuma ka ce min in dai mutum yana so ya samu irin 'yan matsakaitan ragunan mu nan na gida sai ya kashe irin wannan kuɗin.
A'a wallahi ba irin namu na gida ba. Ragon da na yanka ma alhazan da muke tare da su, group ɗinmu, tare da su na je, mu huɗu muka je. Ragon da na yanka musu wallahi ba ka yanka shi a Najeriya don babu irinsa. In ma an samu irinsa bai isa ba, saboda ɗan ƙarami ne sosai, ba abin tausayi. Irin namu matsakaita na Najeriya, irin wanda zaka ce yanzu bana misali 150,000, to irinsa labudda sai ya kai riyal 700, 750. Sannan kuɗin yankansa 150. Wa'innan da na yanka wasu ne ana kiransu, akwai sunan da suke musu. Ba 'yan ƙasa ba ne, kawo su ake daga irin su Yemen, ƙasashe na kusa, amma ƙanana ne ƙwarai da gaske, ba su da muruwa. To wanda Allah zai ba yana so ya ba da isasshe, kamar wanda zai yanka yanzu na 300,000, 350 a Najeriya, to shine za ka saya a riyal 1,200 zuwa 1,400 zuwa 1,600, har na 2,000 da ƙari akwai. Wannan faraguna kenan. Ni ban yi maganar raƙuma ba, ban yi maganar shanu ba, duk da na saba zuwa wuraren su.
Wato Professor Mansur, wannan ya nuna ita hadaya ana son ita lalle sai ka duba dabba sosai mai lafiya fiye ma da yadda inda layya ne da ake yi ga wanda ba aikin hajji yake ba.
Ga ka'ida haka ya kamata. Don an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace dabba aka fi so, sai ce mai daraja wurin masu ita. Kaga kenan wadda tafi tsada, wadda tafi mai, wadda tafi kyau, wadda tafi ƙwari, ita ake so ka ba Allah. Shine Allah ta'ala ke cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba jinin ya dami Allah ba, ba naman ba, zuciyar da za ta fidda kuɗi ta ba Allah. To don haka idan Alhaji na iya kai ga a yi masa abin ƙwarai ya kamata, amma kai ma ka san ba zai yiwu a ce alhazai miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 4 kowa ya je ga dabbarsa ba. Amma abin da nake nufi, su shugabanni, jami'ai waɗanda lamarin yake hannunsu, to su yi tsaye su je su tabbata an yi ma alhazai abin da ya kamata. Don haka wannan kira ne na musamman ga hukumar alhazai ta ƙasa tare da haɗin kan hukumomin alhazai na jihohi. Ni ina so a mai da shi cikin kuɗin aikin hajji. Yadda jakar guzuri take kuɗin cikin aikin hajji. Sannan abinci yake cikin kuɗin aikin hajji. Ƙa'ida har da littafin da za ka karanta ka sanya aikin hajji ya kamata ya zama cikin kuɗin aikin hajji. To ya kamata a shigar da hadaya cikin kuɗin aikin hajji. Wani zai ce to ai wani ifradi zai su nawa ne?
Ka bincika jihar ku mutum nawa ya ifradi. A zamanin da ana kawo alhazai makare, yanzu hukumomin alhazai sun magance wannan matsala. Kowa Madina yake sauka. Don haka kowa na da kusan kwana 10 kafin aikin hajji ko sati guda. To sati guda cikin ihramin nan shine damuwar da Allah baya son ka shiga. Kuma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tilasta sahabbai sun zo da ifradi, ce su warware su mai da shi tamattu'i su huta. To maimakon wannan sai su yi yanka na hadaya wanda zai tabbatar da su yi ibada uku tare, sai Allah ta'ala ya game musu ladar duka.
To a Prof, kusa da ƙarshe, ina jin kamar na ɗan sa kunne na ji kana tattauna da wani inda kake nuna fargabar irin ragon riyal 350 ɗin nan, irin wannan ma gaskiya kamar bai ma dace, kamar ma ba hadaya ba ce, mutum dai watakila dai ya yi wani abu daban ne kawai.
In dai ka ce har da kuɗin yanka, tsakani da Allah har ce ba gaskiya ne ba. Domin kuɗin yankan nan fa na hukuma ne. Bara riyal 150 ne, bariya riyal 120 ne ina ji. Bara da bana duka riyal 150 ne. To in ka ce riyal 350, ka cire kuɗin yanka, 200 mai za su saya? Bunsuru wanda bai yi wata 3 ma ba za a sai da maka shi riyal 200 ba a nan da ya ƙasar. So gaskiya akwai buƙatar gyara ga wannan matsala tsakani da Allah.
Alhamdulillah, yau wato Prof, a ƙarshe kai dai ka fi samun natsuwa ka je ka ga dabbar ka ka saye ta da kuɗin ka, saboda ka ga dai kai dama ka zauna a ƙasar nan, nan kamar ƙasar ka ta biyu ce ma zan ce bayan Najeriya. Na san in ma an ga an yi shiru ba ganka ba, an san ka tafi ziyarar wasu abokanka ne da sauransu a nan ƙasar. Idan mutum zai samu dama yana da irin damar kan nan, za ka ba shi shawara shi ma ya riƙa zuwa yana tabbatar da cewa ya zaɓi rago ko dabba mai inganci ya yanka, zai fi masa natsuwa.
Idan hakan ta samu falillahi alhamd, amma ba wai dole ba ne. Abinda a dole ka samu wanda ka yarda zai maka haka nan. Ko da ita hukumar ce. Don ni ina son a ɗauki abin da zimmar dukkan mu alhazan Najeriya, muna miliyan 40,000 da wani abu. Wata shekara ma mukan kai 80,000 ko 100,000. To ya zan hukuma ta yi mana tsaye, kowa an masa yanka na tsakani da Allah. Ni abin da ake yi ne yanzu bai gamsar da ni ba.
Akwai wato ma'ana dai Prof, akwai ayoyin tambaya wanda sai in an yi bincike ba mamaki za a samu abubuwa marasa daɗi ba mamaki.
Ko shakka ba na yi akan wannan, ko shakka ba na yi.
Subhanallah. Prof, mun gode ƙwarai da gaske. Muna addu'ar Allah ya ƙara tsawon kwana ya raya ka. Baɗi ma ka dawo ka ci gaba da wannan ibada, ka ci gaba da yi wa alhazai jagoranci, kana yi musu wa'azi. Sannan kuma ya zama duk abin da kake yi mutane su rinƙa ƙoƙarin koyi da kai, domin akwai wani abu da ya faru, ko da yake wannan faifayin bidiyo ne, amma na ga da daddare ma baka fiye barci ba, karatu kake ta yi haka, in an leƙa sai a ga baka bacci.
To Allah ya sa duk abin da muke yi mu yi domin sa, kuma Allah ya karɓa mana, Allah ya mana ƙarshe mai kyau. Na gode ƙwarai da gaske.